Minhum man ahada Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa minhum man ahada Allah, cikin munafukai akwai wanda yake alƙawali tsakanin shi da Allah, ko ya alƙawali ko kuma yayi bakance, domin waɗansu sun fassara ayar da cewa tana nufin bakance. Bakance shine ka wajabtawa kanka wata ibadar da kafin ka yi hakan ba wajibi bace a kanka, mustahabbi ce, in ka so ka yi, in ka so ka ki. Yanzu ba wajibi ba ne mu ce sai ka kashe naira 1000 gobe ko 2000 gobe ko 5000 gobe, amma idan ka ce na yi alwashi tsakanina da Allah a gobe sai na kashe wa miskinai 5000 wajen abinci, to lokacin da ka faɗa haka a matsayin alwashi, bakance ya zama wajibi a kanka kenan. Waɗansu sun fassara ayar da bakance, waɗansu sukan ce alkawali. La in atana min fadlihi, ya ce idan har Allah ya ba mu daga cikin falalarsa, lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin, to lalle za mu yi sadaka kuma za mu kasance cikin salihan bayi. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya ba su daga cikin falala tasa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da wannan abin da Allah ya ba su, wa tawallaw, suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kawar da kai daga wa'azi ko tunatar da su da aka yi. Fa a'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Ubangiji ta'ala ya sakan ya musu da nifaqa a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har ya zuwa ranan da za su haɗu da shi, bima akhlafu Allah, saboda abin da suka yi wa Allah na saba masa, ma wa'aduhu, abin da suka yi masa alƙawali akai, wa bima kanu yakzubun, kuma saboda abin da suka yi na ƙarya. Ya shahara ƙarƙashin wannan aya ana kawo kissarun sahabi mai suna Sa'alaba, cewa a kansa wannan aya ta sauka. An ce shi Sa'alaba ne ya ce da manzon Allah, ka roƙa min Allah in samu kuɗi. Manzon Allah sai ya ce da shi, kaɗan da zaka iya godiya ya fi mai yawan da ba za ka iya godiya ba. Yace in manzon Allah ne dai ka roƙa min, in Allah ya bani zan yi godiya din ko mai yawa ne. Sai manzon Allah ya roƙa masa Allah, ƙarshe sai aka bashi dukiya ta dabbobi. Shikenan tinkiya ce ɗaya da shi, amma sai ta rinka haɓaka tana haɓaka. Tun kullum yana zuwa ana yin sallah da shi, sai ya kasance tumaki sun yawa, dole ya koma bayan gari, baya iya halartar sai sallah magariba kaɗai da isha'i da kuma asubahi, amma azhar da al'asar yana can wajen kiwo. Tun yana samun haka da dukiya ta haɓaka sai zanto baya iya shigowa cikin garin Madina sai dai kawai juma'a juma'a. Daga nan juma'a juma'ar ma ta gagara. To daga nan sai aka wajabta zakka cikin addinin musulunci, sai manzon Allah ya tura masa al'amiluna alaiha, waɗanda za su je su karɓo zakka. Sai ya ce a'a, wannan dai mu dai muna ganin ma hiya illa uktul jizya, muna ganin kila kanwar jizya ce, ana nema a mayar da mu kamar Ahlul kitabi da ake karɓan jizya a hannunsu. Daga nan manzon Allah bai karɓi wannan zakka tashi ba. Sayyidina Abubakar ya zo, shi ma bai karɓi zakkarsa ba. Umar ya zo, bai karɓi zakkarsa ba. Shikenan ya tabe, ya mutu, ya lalace. Haka kissar take, amma kissa ce da'ifiya, ba ta da asali. Dan haka ba ta magana akan wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, tana magana akan munafukai ne tsantsa. Akan kawo kissar dan a rushe ta, amma ba dan a tabbatar da ita ba. Ubangiji ya ce me? Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah, ka karanta wannan karantar mai.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Alam ya'lamu, shin ba su da masaniya ne cewa anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, Ubangiji ta'ala ya san sirrin su. Sirri shine abin da mutum ya bayyana, wato ya ɓoye shi a cikin zuciya kafin ya faɗe shi, ko kuma a'a abin da mutum ya ƙyale shi a karan kanshi babu wanda ya san shi game da shi. Najwa kuma abin da ka tattauna kai da wani a ɓoye wanda yake kusa da kuma bai ji ba, kun yi wa juna raɗa ko kun yi amfani da ƙaramin muryar da ku kaɗai kuka jiyar da kanku zance. To da abin da ka bari kai kaɗai a karan kanka ko ka ƙyale shi a zuciyarka, da abin da kuka yi munajati a ɓoye cikin duhun dare kuka tattauna ko don ku cutar da musulunci ko don ku cutar da wani, Ko dan ku zalunci wani, duk Ubangiji ta'ala ya san shi. Shi yasa ya ce alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, shin ba su da masanar cewa Allah ta'ala ya san sirrin su, ya san gane da tattauna da suke da juna? Wa anna Allah 'allamul ghuyub, kuma lalle Allah ta'ala shine masanin dukkan boyayyun al'amura. Lafazin al-ghuyub jam'i ne na ghaib. Boyayyen abu shine duk abin da ba a iya riskarsa ta ganin ido, sannan ba a iya jin sautinsa, sannan ba a shaƙe shi ba ta hanyar a sansane shi a ji mai kanshi ne ko kishiyar haka, ba a ɗanɗanonsa da harshe, ba a laliba aka taɓa shi a ji mai kauri ne ko mai kaushi ko mai taushi ba. Wannan shine ghaib, ma gaba anil hawa, da abin da ya ɓoyo ga ɗaya daga cikin waɗannan kafofi guda biyar da muka lissafa. To Ubangiji ta'ala ya san gaibu, shi alimul gaibu ne wa shahada subhanahu wa ta'ala. A nan gurin dai ana tunatar da munafukai waɗanda suke tattaunawa a ɓoye ko don cutar da annabi ko don cutar da sauran wato musulmai, cewa Ubangiji ta'ala ya san abin da suke gane a kai, kuma ya sa mala'iku su yi musu lissafi, kuma za a yi musu hisabi akan haka ranar tashin kiyama.